To jama'a, ga wani sabon labari da aka yi fira da matar Baba Buhari, ta ba da wasu labarai a kansa. Ku zo ku ji sabon labari.
Wani abu zaki tuna kuma da yake bakanta miki rai?
A lokacin da mai gidana bai da lafiya.
Wani hali kika shiga? Kina jin tsoron cewar abin da ya samu marigayi 'Yar'Adua zai samu shugaba Buhari shine abin da ya firgita ki?
A ba haka ba, mutuwa bai da magani. Wahala ne ake gudu. Saboda na riga na ba su shawarwari, don ni kaɗai nake kula da shi kafin mu zo nan. Kuma ya zo nan lafiyan shi lau. So na zo na ba su shawarwari yadda za su bi saboda ya ci gaba da samun lafiyan shi. Shi bai ji maganan ba, su ma ba su ji ba. Shi ne ya ɗaga mun hankali.
A tunaninki me ya hana su jin maganar ki ko kuma shawarar da kika ba su?
To suna ganin mata ba su isa su gaya musu batun da suna kan mulki da kuma wanda suke tare da su. Su zo suna gani kamar mata abin da muke faɗi duka kamar tatsuniya ne, sai da ya kwanta ciwo rib gaba ɗaya suna kallon shi. Shi yasa ko a lokacin na yi magana, astagfirullah, na san ba mutuwa zai ba, sai dai ya sha wahala. Kuma gashi ya tashi.
A cikin waɗannan tsawon shekaru 8, akwai wani abu da zaki iya tunawa da kike jin da kin sani kin yi shi a wannan lokacin da baki ba?
Babu. Duk abin da na yi, Allah ya riga ya tsara haka zan yi.
A hirarki da BBC farkon fara shugabancin Najeriya, hirar nan ta da kura sosai saboda ta janyo cece kuce da dama, ana ganin kamar abubuwan da kika faɗa bai kamata ki faɗe su ba. Kin taɓa yin da na sanin yin wannan hirar?
Ko ɗaya.
Wani bai zo ya ce miki me yasa kika yi ba, ko kuma shi mai gida bai miki magana ba?
To mutane dai suna maganganun su ne dai a waje. Shi dama ya san zan iya faɗi wannan duka.
Saboda haka ba ku samu matsala da shi ba akan wannan hirar?
Ban samu matsala da shi ba, ko ɗaya ban samu matsala da shi ba. In fact, abin da bai bashi haushi da mutane suna cewa to ni na yi tafiya, na tafi London in je in duba yara. Sannan ana cewa ya sake ni na tafi, sake ni na tafi, sai ya fushi, wai ya na ji an faɗi haka ban dawo ba. Na ce don sun faɗi sai sa ni in dawo, ina ruwana da su? Na ci gaba da zama.
Bari mu taɓa wani batu da kowa yake son ya ji. Shin wace irin alaƙa ce tsakaninki da sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da iyalan shi?
Eh, shi mai gidana dama yana da suna magana akan siyasa, amma ni ban taɓa zama kusa da shi ba. Sai 29, 2015.
Lokacin da kuka zo mulki kenan.
Eh, 2014 da aka ba shi ticket, 2014 ne aka ba da ticket?
Na zaɓen shugaban ƙasa.
Eh, na zaɓen shugaban ƙasa. So da aka ba da ticket shine a lokacin aka gani kaman kin san za a ba consultant ya duba musu, ƙwararru ko su auna musu zai iya cin zaɓe ko ba zai iya cin zaɓe ba. To a lokacin ne sai aka auna, aka ce an gaji da ganin shi shi kaɗai yana yin campaign. In an gama ya je kotu, so uku aka yi wannan aka gama. Yanzu zai koma a kudancin Najeriya, sun ɗauka shi mutum ne wanda yake da aƙida abun addinin Musulunci, wanda religious fanatic ake kira ko da sauransu. Amma a arewacin Najeriya zai iya cin zaɓe, a kudancin Najeriya ba zai iya kawowa ba. To ya za a yi da shi? Shine an zauna auna duka mutanen da suke tare da shi duka, ba ga wanda yake da capacity da quality da zai kawo musu wannan zaɓen, da zai kawo musu ƙuri'u, da zai cika abin da constitution na Najeriya, tsarin mulkin ƙasa yadda ya faɗi, a samu kashi 25 kowane jiha, kai kuma ka kawo ɓangaren ka ɗungum, sai kuma sauran jihohi ka kawo sauran ɓangaren ƙasan ko wasu jihohi ka kawo kashi 25. To a lokacin ne Tinubu ya kira ni ya ce, "A Hajiya, dole sai kin sa mana hannu, in ba haka ba ba za mu kai labari ba." Ya ce so huɗu muna ba mutane suna yin, suna abin nan, suna yin survey, suna dubawa, so huɗu duka sun gaya mana abu ɗaya. Suka ce dole ne sai mun haɗa da iyalansa. Da aka bincika tarihin iyalansa, ya suke, ‘ya'yan shi mata ne, suna karatu, ba wanda ke da matsala da sauransu. Kuma matar shi ta je makaranta, ta yi digiri, ta yi masters, ta sa abin da take yi, tana gudanar da harkokin kasuwancin da daidai gurgudo. So in ta fita ta yi magana, mutanen kudancin Najeriya za su saurara. Sai aka zo aka gaya ma mai gidana, aka ce ga abin da ake so a yi.
Sai ya ce kai, shi bai so matar shi ta fita. Ni ma zo an gaya mun, ni ma na ce bana so in fita. So daga baya kaman Amaechi da sauransu suka ce, "General, ba wai muna yin maganan kai ne ka zama shugaban ƙasa ko